ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Musabaka da na wakilci Najeriya, musamman ita ta Dubai da aka fara tambaya a kanta, tsarin yadda ake gudanar da ita shine ana fara gudanar da musabaka a tun a nan Najeriya, kamar musabaka za a ce tun a nan gida Najeriya, saboda akwai mataki-mataki kusan mataki uku zuwa huɗu kafin mutum ya kai ga zuwa can Dubai. Akwai jarabawoyi da ake yi wa mutum tun daga nan mataki na Najeriya, kusan jarabawoyi guda uku, sai mutum ya tsallake su duka kafin ya kai ga zuwa can. Jarabawoyin shine, wato za a kira ka ne interview, sai a yi maka ja a cikin Ƙur'ani, kamar ja bakwai ko sama da haka ko 10. Gwargwadon yanda ka samu, wato ka samu maki a cikin wannan jarabawar, da kuma gwargwadon yanda ka zamto ka samu maki mafi yawa a kan sauran waƴanda kuka yi takara tare da su, da wannan ake amfani wurin ganin wanda aka zaɓa. Idan misali ku 20 ne ko ku 30, waƴanda suka fi yawan maki su za a tace, sauran sai ya zamto sai dai a ba su haƙuri. Wa'yannan waƴanda suka ci ɗin kamar mutum 15, su za a sake zuwa a yi musu jarabawa, sai a sake cire wasu a cikinsu kamar mutum biyar. Waƴanda suka yi nasara a ciki su ma sai a sake yin har sai ya zamto mutum ɗaya da ya rage na ƙarshe shine zai wakilci Najeriya. Idan aka je ƙasar Dubai shi ma ba kai tsaye mutum zai hau kan kujerar da aka saba gani wacce suke haskawa a wa duniya ba. Akwai wacce ake farawa ta bayan fage da ake cewa tasfiya. So sai an fara ta tukunna, shi ma idan mutum ya tsallake wannan matakin tukunna sai ya zamto zai wakilci ƙasarsa a wanda ake nuna wa duniya gaba ɗaya. Ita ta ƙasar Saudi Arabia, a cikin jami'ar mu aka gabatar, sai Allah ya bani nasara kuma. So zan ce kusan ya samo asali tun daga gida ne, tun da alhamdulillah na fito gidan karatu da Alqur'ani tun daga kakannin kakanni har zuwa ya gangaro zuwa kakana da kuma mahaifina, haka ni ma. Saboda haka tun daga yaranta kawai na taso gaskiya daga gida na ga cewa akan wannan tsarin ake kuma akan shi aka ɗora ni. Alhamdulillah na fara karatu akan wasu ƙira'o'i a sauran fannuka na Alqur'ani kamar su ƙira'ar Warshu da sauransu. Abin da nake so in cimma a rayuwa bai wuce in ga na ci gaba daga hanyar da mahaifina yake kai, wato ta ba da gudummawa a ɓangaren addinin Musulunci. Sannan kuma a ɓangaren rayuwa, ba abin da gaskiya nake so kamar abin da ya shafi kasuwanci. So wannan shine. A ƙarshen rayuwa ba abin da nake buri kamar in koma ga Allah ina koyar da littafinsa in sha Allahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب